Bismillahir Rahmanir Rahim. Janna kashi na 32. Kuka na ya ƙaru sosai kamar yadda yayan mu ke share hawaye. Zainab har lokacin baka jin sautin kukan ta saboda tsananin shaƙewa da muryar ta yi. Wani mugun zazzaɓi ne ya sauko mini, ko ido na bana iya buɗewa. Hankalinsa ya tashi ya sake tashi, yayan mu ya nemo allura aka yi min. Tunda na kama bacci ban tashi ba sai bayan magriba. Fura mai madara da kwakwa da ayaba yayan mu ya so min saboda bana iya cin komai. Na ji daɗin ta kuma sosai. Sallah ne da ke bi na azahar da la'asar da kuma magrib. Na gama na je na watsa ruwa, mutane sun watse sai maƙota kurum. Tunda dama ba wani dangi gare mu ba. Ranar ba mai bacci ba ni da innanmu da Zainab, hira muke yi ta abin da ya faru baya. Idan muka yi kukan muka gaji sai mu yi shiru. Na ba su labarin bari na gida da dukkan abin da ya faru ne har kawo yau. Da rasuwar Arfat da ya Usi, da irin tonuwar asirin su Momi, da rabuwar mu da Asad, da abin da ya baro da su Daɗi da Mamma. Kukan nasa ya tashi daga na mutuwar baba ya dawo na tausayi na. Ban ma ƙara sanin cewa ni abin tausayi bace ba sai yau din. Sai gashi ina kukan tausayin kaina da rayuwar da na yi a baya da kuma wadda na faɗo yanzu matsayin marainiya. Haka aka ta zaman makoki har na kwana 7, sannan aka yi addu'a kowa ya watse ya bar mu. Dole za a raba gado kamar yadda yake ga addinin musulunci. Shi sa aka fara ƙoƙarin yin hakan saboda ba laifi baba ya bar dukiya, tunda shagonsa a kasuwa babban shago ne, amma an bar sa hannun yayan mu zai ringa juya shi saboda ɗawainiyar mu ta dawo hannunsa. Ga kuma makaranta yana ta zuwa duk da ɗan kusa kammalawa shekarar ƙarshe suke. Gidan da muke ciki da Asad ya mallaka ma baba shine aka sayar muka sayi wani ɗan daidai a Rijiyar Lemu. Muka kwashe komai mu muka koma can da zama. Gado na da na Zainab da na innan mu aka haɗe su waje guda muka buɗe manyan shaguna. Gado na da na Zainab da na innan mu aka haɗe waje guda muka buɗe manyan shaguna guda biyu da ke jikin gidan da muka siya. Guda gyaran kai ake, salon da kitso da na wankin kafa da na hannu, sai mayukan relaxer da shampoo kala-kala, sai zaren attach duk muna sayarwa. Ni nake yin aiki, in kitso ne kuma Zainab ce ke yi. Muke tsaron kayan mu, akwai ƙofa daga cikin gidan mu muke shigewa. Gudan shagon kuma manyan freezer ne guda biyu muke sayar da kankara da lemuka kala-kala, su yogurt da lemuka masu madara har da ice cream, sai ruwa Swan da pure water. Cikin gida kuma innarmu tana ci gaba da sakar da Zainab ke yi a da. Kan ga ce wani abu mun yi suna a cikin unguwar, customers daga ko ina zuwa suke, har mamaki ma nake yadda muke faman ciniki sosai. Tashin mu daga wannan unguwar shine yasa ko da aka biyo ni daga baya su Daɗi da Mamma ba su same mu ba. Haka Abba da kanshi ya zo hannun yake tambayar inda muke, aka ce ba a san inda muka koma ba. Hakan yayi min daidai. Dama so nake na nesa da su ta yadda ba za su sake gani na balle na kawo musu wani ciwon. Ta ɓangare na kuwa hidima ta ma bata bar na samu lokacin da zan keɓe har ne dogon tunani ba. Abu guda na sani shine ko me nake ko ina nake yana a makale a cikin raina, wanda na san wannan mawuyaci ne a ce mun sake haɗuwa. Amma zuciyata bata mance da shi ba. Ko bacci na mafarkin sa nake, amma ban dora ma kaina tashin hankali ba. Rayuwata nake simple wadda nake jin daɗin ta, ba kamar ina tare da kwastoma ɗina. Kyau da shine makasudin janyo mana mutane. Ba ranar banza da shagon nan ba zai cika ba. Aiki muke sosai, hakan yasa dole na ɗauki wasu 'yan aikin mutum biyu. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya kamar komai bai faru baya ba. Har yanzu duk mazan da ke bi na ba wanda na taɓa saurare ko da wasa, saboda abin ma ni har haushi yake bani. Wasu dan kyawu na, wasu kuma dan sana'a ta, wasu ta dalilin kawo matansu in suka gani shikenan na bani. Su kuma 'yan matansu suke kawowa daga nan su liƙe min. Guda ɗaya ne zan iya cewa shine na ƙwarai kuma na tsatse. A kasuwa muka haɗu da shi, na je siyan kayayyakin sana'ata. Sunansa Al'amin, kusan wata uku kenan yana bi na bana kula shi. Har Zainab magiya take mu akan na saurare shi, amma bana tanka mata. Har yayin mu ran nan sai da ya mun magana yana cewa, Murjanatu, idan baki sauraron kowa, ta ya zaki ji zuciyarki ta nutsu da wani har ki ji zaki iya yin aure? Baki ganin cewa shekarun ki ƙara gaba suke yi? Idan ba ta da wani buri da ya wuce ta ga kin yi aure. Ya ci a ce kin saki ranki haka nan. Ko da dawar mu nan shekara nawa kenan, mun yi uku fa, don Allah ko Al'amin din ne. Ki saurara kafin sadda Asad din zai dawo. Furucinsa na ƙarshe ne yasa na ce, yayan mu ce maka aka ina jiran sa? Allah ya kyauta, wallahi sai ka ce da kanshi maza sun ƙare, ya ta zama can ni bai damun ba. Dariya ya kure yana cewa da ƙarfi yadda zan ji dan tashi ne na bar sa ma auren. A washe dai har yanzu kina yi da shi, to zan sanar da shi cewa lokacin dawowa yayi. Kala ban sake ce masa ba, na shige ɗakin mu ni da Zainab. Tabbas bai ƙarya ba, ina jin sa a raina har gobe, amma rashin dawowarsa shi ne yake bani tabbacin kamar ya yafe ni ne. Ni kuma ko kaɗan na nuna ya ma cewa na mance da shi, zan kula kuma da Al'amin. To shikenan fa, daga wannan lokacin muka fara dating da Al'amin. Wannan kenan. To a kasuwa muka haɗu da Anty Jamila wacce ta taɓa min gyaran jiki lokacin da Yallaɓai Asad zai kai ni gidansu. Sai ya muka haɗu a wani shagon, kasancewar sana'ar mu guda da ita. Kowa ya mamakin ganin ɗan uwan shi ni da ita, kasancewar shekarun da yawa.
Tun rabuwa ta da ita a waccan rana. Ta canza sosai, girma ya sake bayyana tare da ita, tunda dama a wancan karan ta girme ni, ba ma zan haɗa kaina da ita a shekarun ba. Bayan mun fito shago ne take cewa cike da mamaki, "Janna, ashe rai kan gare rayuwa kenan, shine baki taɓa nema na ba har namba ɗina kuma na baki?" Ina murmushi bayan na ɗaga niqab ɗina tun cikin shagon da na gane ta nace, "Anti Jamila kenan. Ki haƙuri, abubuwa ne suka cushe lokacin katukan da kika bani namba ɗinki ma ban ma san inda ya shiga ba. Sai dai a ce alhamdulillah tunda komai ya faru kuma har ya zo ya wuce, akalla shekara 5 fa kenan." Ta zaro ido tana cewa, "Iko Allah, shekara nawa? Iko Allah, shekara kwana," in ji 'yan kiran ƴan ƙarin magana. Har an yi 5 tab ɗin, to Allah ya shige mana gaba. Ya bayan saduwa Janna, ina ya Asad, har yanzu kina gidansu? Ina ga kin yi sayayya shigen tawa, ke ma kin fara business ne? Murmushi nake na ce mata, Asad gidansu tab jam, babbar magana. Anti Jamila, ai ba zan ce miki ma ga inda yake ba. Gidansu kuma shekarun da dama rabona da shi. Yanzu dai ina gidan mu tare da family na, babana ya rasu 3 years kenan. Ina business irin naki Anti Jamila, da kuma sayar da kayan ɗinki, kayan drinks na sanyi. Muna Rijiyar Lemo yanzu haka. Jinjina kai ta ce, "Na yi mamakin rabuwarki da ya Asad, saboda a tunanin ƙaunar da yake miki ba zai taɓa iya rabuwa da ke ba. Kin san tun a wancan lokacin na riga da na gama gane ya afka tarkonki. So ban zaci ma za ku jima ba ku yi aure ba. Ashe ma rabuwa kuka yi, abin mamaki. Ina son in ji dalilin, amma a nan wajen ba zai yiwu ba." A jiya zuciya ne ina bata amsa, tabbas nan ba wajen magana ba ne ba, domin ko da za mu samu halin yin ta kafafuna ba za su iya sagewa saboda tsayuwa. In fact labarin yana da tsayi, Anti Jamila, sai dai an zauna. Zan so na ji ko miki ba namba ɗinki, insha Allah gobe safiya zan miƙo miki, safiya zan miki, ko kina da customer sai dai su yi haƙuri, ranar tawa ce. Nayi dariya, haka ne kam, dan ba ma zan buɗe shago ba gaskiya, ina da babbar baƙuwa. Musaya namba muka yi, sannan kowa ta tara abin hawa muka wuce gida. Tun a hanya Lamido King sarki na yake ta min miss call. Bana son ina waya cikin napep, mutane babu imani, sai dai ka ji an yi wub da ita. Shikenan kuma kai taka ta same ka. An taɓa mun haka sau ɗaya tun lokacin na daddara. In ba ma nisa zan ba, bana fita da waya. A gida nake barinta. Innan mu ta faɗa wai me amfanin wayar in baka tafiya da ita. In wani abin ya taso kuma bayan da za a kirawo ka. Alamin ɗina shine Lamido. Lamido da Fullanci kenan, da Hausa kuma sarki, da Turanci kuma king. Na zaɓi da basa wannan suna ne saboda rawar da ya taka wajen ganin ya jawo hankali na kan shi. Hakika na yi dogon haƙuri kuma ya yi dogon haƙuri kuma ya yi kawaici ainun a lokacin, saboda duk da na ba shi dama don na nuna ma yayanmu cewar da tsiya-tsiya ba na jiran dawowar Asad. Haka bai saka na iya sakin jikina da Al'amin ba, saboda zuciyata a rufe take ruf. Sannan time to time abin da ya faru tsakanina da marigayi ya Usu yana yawan zuwar mini. Tsoron haka yasa na kasa sakin jikina da shi, ganin nake shi ma zai iya abin da ya Usu in har na bashi dama. Duka na san, duk da na san cewa ba mai yiwuwa ba ne ba, tunda yanzu a gidanmu nake. In har hakan ta sake faruwa kamar da son raina ne ma, tunda mutum ba zai ɗauke ka ta ƙarfin tsiya ku fita da shi ba. To bana jin a cikin su masu nema na akwai wanda zai iya yin haƙurin King, saboda na ɓata masa lokaci ainin kafin na fara jin zuciyata tana ansar shi a hankali. Kusan an ce zuciya tana son mai kyautata mata kuma tana son kulawa. Sannan mu mata zuciyarmu mai rauni ne ainun. Muna da saurin sadaukarwa kan abu, to hakan ta kasance da ni akan Al'amin King ina sarki Lamido na. Idan waya ya kira ni, duk surutun da zai min daga um sai eh, sai kuma to idan na gaji in ce masa bacci zan yi sai da safe. Haka nan asuba na yi, ko ina sallah ko ba na yi, zai tashe ni a barci. Zai ce da ni lokacin sallah ya, in tashi. Baya bari na sai ya ga da gasken dai na tashi. Sannan da safe wajen 10 zai kira ya sake gaida ni. Da rana kuma text yake mun mai cike da kalami masu sanyi, saboda yana a office sai 6 ke tashi. Da ya tashi kuma daga office ɗin zai kira ni ya ce gashi nan zai je gida. In ce masa to sannu kawai. Sai ya mun murmushin sa da ya saba ya ce, "To take care, I will call you later around 10 to 11." Ya san sannan ko ma me nake na gama shi, ko dai ina karatun littafi da na tsiri yanzu, ko kuma muna kallo, ko ina ɗaki ne kaɗai ina ta aikin nazarin rayuwa. A sannan zai kira ni ya ce min fira, yana bani labarin ban dariya da saka nishaɗi, ko kuma ya bani labarin sanda yana school irin wanda ya sha. A haka zan ta sauraron kalaminsa. Kalmar da ba za ta gaza harfa huɗu biyar da biyar ba zuwa 10 ba nake tankawa da su. Su ma ba kullum ba. A ran da na yi masa magana mai tsayi ba ƙaramin daɗi yake ji ba. Ban ba shi damar zuwa wajena ba sai da muka ɗauki wata 3 muna waya da chat da shi. Shi ma yadda na ga ya damu ya zo ɗin ne yasa na ce ya zo. Inna ba ƙaramin daɗi ta ji ba ranar da ya zo, kuma ya ce sai ya gaishe da ita kafin mu yi magana. Sun jima suna magana da innan, ban san me take gaya mishi ba. Har yau ban tambaye sa ba, shi ma kuma bai sanar da ni ba. Na ga dai daga ranar ya sake bani muhimmanci a rayuwarsa.
Kawai yayarsa da ke can Nasarawa, tun da ya sanar da ita alaƙar mu, ba a kwana 3 bata kira ni mun gaisa ba. Ƙarshe dai ran nan da kanshi ya kawo ta gidanmu, ta daɗe sosai har ta ce ma ne mata a gyaran kai. Ashe na iya? Aiko ta samu wajen zuwa, aiko ta samu wajen zuwa tun daga sannan a nan take gyaran kai, duk da take kwakwar na anshi kuɗin ta. Kiyaye nake saboda sai ta bani wajen tanki alhalin ba su. Mutuncin da take mana ba ni kaɗai ba har innanmu da Zainab, dole ma ka ji ta shiga ranka. Sannan shi ma King ba daga baya ba, hidima dai har sai na ce masa don Allah ya daina, amma baya fasawa. Idan na ce zuciyata ta mance da Asad, na yaudara kaina, kullum yana nan inda yake, amma yau da gobe ta sa ina ɗaukar lokaci ban tuna shi ba. Balle ga King baya bari na ne wani tunani, zai kira ni yana ɗebe min kewa. So ba san sanda na fara jin King a zuciyata sosai ba, kuma kar ku ga laifina dan na so shi, ya cancanta a so shi ne saboda nutsuwarsa da kamewarsa kaɗai abin burgewa ne, kamar da yallaɓai shi ma sanyi gare shi akan komai. Bai taɓa fushi da ni ba duk da na san ina masa abubuwa wanda ba su dace ba. Yana da nashi kyan daidai gwargwado, ba za ki ce masa baki ba, haka shi ba fari ba ne fat ba. Daidai wa da yake, sannan yana da sajen fuska da ya haɗe da gemun sai zagayo har saman bakinsa, ma'abocin ƙamshi ne always, sannan ga fara'a ko da yaushe, dole ka so Al'amin in har ka zauna da shi. Maraya ne, mahaifinsu ya rasu da daɗewa, gidansu duk mata ne. Shine na tsakiyar su, yayarsu mai suna Samihat ita ce babba, sai wanda muke mutunci da ita Anti Fainusat, sai Ubaida, sai shi da kanwar shi Amira, sai autarsa Hidaya. Su shida kenan, duka matan ba wacce bata yi aure ba sai Hidaya. Kusan zan ce sa'ar Zainab ɗina ce. Cikin su Anti Fainusa kaɗai muke gaisawa, haka bai taɓa bani umman su ba. Yadda nake jin komai ya kira sunanta, na san suna bata muhimmanci sosai, suna da kuɗi daidai misali, amma sun fi ƙarfi akan shi da abin da yake samu. Duk akan shi suka raja in banda Anti Fainusa da ke auren wani ɗan siyasa. Wannan kenan. Mu shiga cikin labarin. Ina dawo duk na ji na gaji, na je na aje kayan tsakar gida, fitsari ya matsayin na ruga na je domin in yi. Ina ce ma Zainab, "Sistu, fito ki shigar da su shago please." Ina jin innanmu daga kicin tana ta faɗa tana cewa, "Ina amfanin ka riƙe fitsari kai ta fama da shi a jikinka saboda ba ku san ciwon kanku ba." Zainab ta ce, "Innanmu, wani lokacin wajen da zaka yi shine aiki." Ta fice, me yasa mutum ba zai shiga wani gidan yayi ba to? Daidai na fito ina ajiyar zuciya na ce, "Innanmu, sai mutum ya ta shiga gidaje ya kwaso sanyi kuma." Abin da ku iya cewa kenan. Ne murmushi ina zama bisa turmi na ce, "Innanmu, yau dan wake muka samu, ki ce in kira yayanmu ya taho mana da kukumba da dafaffen kwai, zai fi daɗi wallahi." Harara ta ce Zainab na dariya. Na ce, "Mene kuma innanmu yau ni na bani? Me yasa baki ɗauki kiran yaron nan ba? Duk ya tashi hankalin saboda ya ce kira 12 miki baki ɗauka ba." Tashi ne zan dafa ɗaki ina cewa cikin shagwaba, "Wallahi innanmu, kin ma fifita wannan Al'amin ɗin a kaina. Shikenan daga ban ɗauki kira ba zai wani kira ki? Mara kunya suriki kawai." Na ida sa faɗa katsa kasa. Zainab ta jini kama dariya. Ina jiyo faɗan innan mu ban tanka mata ba don kar ya tsayi. Wanka na shiga kewayen ɗakin mu saboda sallar magriba da aka fara kira. Na fito da alwala, kiran sai sake shigowa. Na ji ajiyar zuciya, na zauna bakin sofa ina ɗaukar kira. Oh my God, Maimur are killing me, are killing me. Ɗan dariya na mishi ina cewa, "I'm sorry please, wallahi tsoro na je kar a sake irin na wancan karan. I'm very sorry King." Na faɗa cikin son kwantar masa da hankali. Ajiyar zuciya sauke cikin sanyin murya sai ce, "Me yasa ko text ba zaki min ba in samu natsuwa kaɗan?" Na saura kaɗan ban banke mai mashin ba saboda hankali na baya kan tuƙi. Wayyo Allah na, Allah ya sa dai ka je lafiya ko? Na isa gida lafiya, sai da na kira mama ta ce ila kina cikin nafi bai sa baki ɗauka ba, sannan fa na ji natsuwa. Murmushi ne ina cewa, "Allah duk shekarar nan ban ga marar kunyar sarki irin ka ba. Kai baka jin nauyin innan mu wai? Ba ƙauya wai innan mu, ke har yau baki waye ba." Ɓata rai ne ina cewa, "Ni ce ma ba ƙauyen ko?" Sai an jima ne saurin katse wayan na fara shiryawa. In na biya sa ba zan sallah akan lokaci ba. In muna waya bana son lokaci ya ja haka sosai. Shi ma sanin time ɗin sallah ne yasa shi yasa bai biyo ni ba, sai da na gama shiri na sannan na fito na je ɗakin innan mu na iske tana jan carbi. Zainab na danna waya, kilan tana fashi ne. Yauwa ya murja ya shigo ya ce ki tura masa WhatsApp kafin ya dawo. Nashi ya expire, ni kuma na gabe ke. Ni kuma na jibi ne baya son jibi. An san wayan ne na ce, "Jibi sai ku, na gaji da rake sai na bata min raina ne." Tana dariya ta ce ita in ba shi ba ba ta jin daɗin kowane WhatsApp. Hira muke dan taɓa har innan mu ta gama lazumin ta ce, "Tunda baki jefa dan waken ba, ai kya yi aikin cin shi yanzu ko?" Na san da ni take saboda ni zan yi kawai na tsar zuwa kasuwa. Ni muke yana cewa, "Tuba nake mama na, waye zai ce ba zai aikin uwa ba? Ai ko da ba zai ga da kyau ba." Zainab na mana dariya, murmushi kawai innan mu ta fice don zuwa yayyanka kayayyakin cin sa. Na ga leda gefe cikin kicin din, na san yayan mu ne.
Ba ranar da ba zan shigo da leda ba. Ɗanyen nama ne mai uban yawa. Na ɗauka daga cikin fridge da cikin gida. Ashe ma akwai kwai har an dafa, ga kukumba nan da nake magana a kanta, ga kuma ɗanyen tumatir. Har lashe baki nake saboda na ƙosa in je ina cin sa. Cikin 'yan mintuna na gama haɗa kan komi na kai can falo. Yaro ya shigo siyan lemu, gashi yayan mu bai dawo ba. Saboda in dare shi yake zuwa zaman shagon kayan sanyi. Nawa kuma na gyaran kan daman bana aikin dare, duk wanda ke zuwa waje na ma ya sani. Dole Zainab ta buɗe cikin gida ta je ta bashi. Sanda za ta dawo ne na haɗa mana ɗan waken cikin babban waje. Ni da ita da innanmu. Daman tare muke cin abinci cikin shakuwa da juna da ƙaunar junanmu. Zan iya cewa rasuwar baba kamar ƙara haɗa kanmu ma muka fiye da da. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na.